Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan cikin wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙo. Mun zo muku da laƙani na farraƙo mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙo shine raba wani da wata, ko raba wata da wani, ko raba wani da wani, ko raba wata da wata, insha Allahu ta'ala. Idan aka samu mutane guda biyu suna yin alaƙa ko suna yin abokantaka ko suna yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan abokantakan nasu babu alkhairi a ciki, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su, insha Allahu ta'ala. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, to sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin ba mutumin kirki ba ne, kuma sun hana 'yarsu tsayuwa da wannan saurayi amma ta ƙi. To za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su, insha Allahu ta'ala. Ko kuma iyayen saurayin ne ɗansu yake zuwa wajen wata yarinya zance, da ya suka fahimci wannan yarinyar ba mutumiyar kirki ba ne kuma sun hana shi zuwa ya ƙi. To za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su, insha Allahu ta'ala. Ko kuma ma namiji ne ya auro mace, to bayan ya auro ta nan sai ya zam cewa yana cutar da ita, yana zaluntanta, yana ha'intanta, yana cutar da ita, yana musguna mata, kuma yana zuwa mata da waƴansu munanan ɗabi'u, yana zuwa mata da waƴansu munanan halaye wanda dai shari'a ba ta yarda da su ba. To za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su, insha Allahu ta'ala. Ko kuma ubangida ne da yaransa, sai ya zama yaron nan yana cutar da ubangidan nan. To za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su, insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne da mace suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan ƙawancen nasu babu alkhairi a ciki, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su, insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye, insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki, insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031, insha Allah. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙo, laƙani ne na farraƙo mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, to sai aka fahimci wannan saurayin ba mutumin kirki ba ne ba. To insha Allah za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su, insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne da mace suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan ƙawancen nasu babu alkhairi a ciki, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su, insha Allahu ta'ala. To a taƙaice dai abin da ake nufi da farraƙo shine raba wani da wata, raba wata da wani, ko raba wani da wani, ko raba wata da wata, insha Allahu ta'ala. Indai aka samu mutane guda biyu suna abokantaka ko ƙawance ko soyayya, amma kuma aka fahimci a wannan alaƙar babu alkhairi a ciki, to za a yi amfani da wannan sirri domin a ga an raba su, insha Allahu ta'ala. To sannan gaskiya shi sirri na farraƙo yawanci gaskiya mu ba ma faɗan yadda ake yin sa har sai in mutum ya tuntuɓe mu ya faɗa mana ga akan abin da yake so. In mun ga wannan abin ya dace, ya cancanta a yi, to sai a yi. Amma in kuma mun ga abin ma bai dace ba, bai cancanta ba, bai dace a yi ba, to dama ba mu faɗa ma balle mutum ya yi.
Insha Allah wannan sirri ne gaskiya ba za mu faɗa muku yadda ake yin sa ba har sai mutum ya faɗa mana ga akan abin da yake so. In mun ga abin ya dace, ya cancanci a yi, to sai a yi. In kuma mun ga abin bai dace ba, bai cancanta ba, dama ba mu faɗa ba ma balle mutum ya yi. Insha Allah kuma 'yan uwa muna ba da taimako ɓangaren mallaka. Yauwa idan mutum yana da budurwa ko bazawara muna ba da sirri na mallaka. Haka ɗan kasuwa da yake kasuwanci mu ma ba da taimako a harkar kasuwanci. 'Yan mata da zaurawa muna ba da sirri ɓangaren samun mijin aure da dai sauransu. Dukkan wasu buƙatu da mutum yake da shi ko mace ko namiji in dai har an tuntuɓe mu, to insha Allah in dai buƙata ne ta alkhairi to an tuntuɓe mu insha Allahu za a samu dacewa da izinin Allah. To 'yan uwa Allah ya taimake mu ya mana jagora. Kowa da buƙatunsa na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Insha Allahu kuma 'yan uwa Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a, ya mana jagoranci duniya da lahira. Bisalam.